بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mabiya wannan shafi na gidan talabishin ɗinmu mai albarka, Sunna TV, yau gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun halarci garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaurato daga Makka zuwa gare shi. Kamar yadda kuke gani can cikin wannan raga-raga, za ku iya hangowa wani dutse. Wannan dutse shi ake kiransa dutsen Uhudu, wanda tsawonsa da faɗinsa, kamar da malaman tarihi suka bibiya na zamani suka ce an gano tsawonsa da faɗinsa ya kai kusan kilomita 12. Dutse ne mai mahimmanci da daraja a gurin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dutse ne wanda musulmai suke son sa, shi ma kuma yake son musulmi. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dutse ne daga cikin duwatsun aljanna. Saboda haka mutum ba zai iya ganin wani abu na aljanna tun a nan duniya ba, sai in ya zo wannan ƙasa mai albarka, cikinsu zai ga wannan dutse mai albarka. Kamar da kuke gani, jama'a suna ta zuwa nan, ga dukan alamu 'yan ƙasar Somaliya ne daga ganin yanayin ginin jikinsu, su ma suka zo don ziyartar wannan guri. Zan so in ɗan yi mana tsokaci akan dalilin da yasa ake halartar wannan guri idan an zo garin Madina, duk da yake cewa baya daga cikin ɓangaren aikin haji. Na tabbata masu bibiyar mu ba za su manta da tarihin nan cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi an yi wani yaƙi wanda shine yaƙi na biyu a nan gari mai albarka, garin Madina, da ake ce masa a yaƙin Uhudu. Wannan guri yana dab da ƙwariyar garin Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, domin daga nan gurin zuwa masallacin manzon Allah ba zai wuce kilomita 2 zuwa 3 ba. Wannan dutse da kuke gani shi kuma sunansa Jabal Ruma. Bari in yi tsokaci daga farko. Shine a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya kaurato, ya yi yaƙin farko tare da mushrikan Makka, yaƙin da ake cewa yaƙin Badar. A wannan yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi ya ci nasara ba ɗan kaɗan ba, domin sai da aka kashe musu mutum 70, aka kuma kama mutum 70, duk da yake cewa wato tawagar kasuwanci da manzon Allah ya biyo ta Abu Sufyan ta riga ta tsere. Wannan ya saka wato Ƙureshawa a wancan lokaci ransu yake ɓaci, hankalinsu yake tashe, suke neman damar da sai sun rama a kan manzon Allah sallallahu. Wannan ne ya saka da ma wannan tawaga ta Abu Sufyan da tare da dukiyan Ƙureshawa da ta tsere, sai suka yarjejeniya cewa gaba ɗaya ma ba za a yi amfani da wannan dukiya ba, a ajiye ta kawai dan a yi shiri a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi. Shine Allah ya ba da labarin haka cikin Alkur'ani cewa innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Cewa waɗanda sun kai kafirci suna ciyar da dukiyoyinsu ta koyaya ko ma abin zai musu zafi don su ga sun kange mutane daga hanyar Allah, za su ciyar da ita, za kuma ta zamto musu asara, sannan za a rinjaye su ranar gobe kiyama, a tun a nan duniya ma in ke so in ce haka kuma abin ya faru. To sun yi wata waga mai ƙarfi a cewa za su zo su ritsa manzon Allah, su rotsa shi a cikin garin Madina. Lokacin baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abbas ibn Abdul Muttalib, bai kaurato zuwa gurin manzon Allah a matsayin musulmi ba, yana can tare da su. Sai ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa yake sanar da shi akan gafa shirin da aka masa. A lokacin da wannan wasiƙa ta zo gurin manzon Allah, sai ya umarci Ubay ibn Ka'ab da cewa ya karanta wa mutane wannan wasiƙa mai muhimmanci. Aka tara mutane a masallaci, aka karanta musu wannan shiryayyeniya da Qurayshawa suka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine wanda hakan ya haifar da wannan yaƙi. A zance ne dogo, abu ne wanda yake mai tsawo, ba zai yi in ce na ambato shi a wannan guri ba. Sai dai a taƙaice abin da ya faru a wannan guri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun biyo wani kwari da ake kiransa Wadul Aqiq, wanda kwari ne ya kama tun daga garin Makka. Ba su ma san wato cewa sun wuce garin Madina ba, shi yasa suka zo har suka wuce garin Madina, saboda sun taho ne a ɓoye dan su zo su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rubdugu ba tare da ma ya san da zuwan su ba. Sai suka wuce har zuwa A nan arewacin garin Madina. Da suka zo sai suka tsaya a wannan yanki. Wannan yanki wato ba a jikin dutsen suka tsaya a nan gurin ba, sai suka tsaya a yanda yanzu waɗannan gidajen suke ta wannan yanki haka suka tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma da ya samu labari, sai suka yi shawara tsakaninsa da mutanensa cewa yaya za mu jira su ne su zo su same mu a garin Madina, ko kuma za mu zo mu tarar da su ne? Farko shawara aka ce a jira, daga baya aka yanke shawara a cewa a fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yo shiri, ya sa tawaga kayan yaƙi sallallahu alaihi wasallama. Da ya zo, manzon Allah sai ya riga su isa zuwa wannan dutse, sai ya jingina jikinsa sallallahu alaihi wasallama a dutsen nan. Ya zanto cewa manzon Allah ya ba wa kansa kariya ta baya daga dutse. Kuma wannan dutse da ake kiransa Jabalur Ruma, dutse ne wanda yake a da can sarƙaƙiya ne da shi, babban dutse ne wanda mutane sukan iya shiga ciki su ɓuya ba tare da an san da su ba. Ya zaɓi mutane 50 ƙarƙashin jagorancin wani sahabi manzon Allah mai suna Abdullahi ibn Jubair, akan cewa kun ga, ku tsaya a wannan guri ku kiyaye, kada wani daga cikinku ya yadda ya sauko dan ya ga mun ci nasara, kada wani ya sauko ya bi ganima, kada wani ya sauko, ku duk abin da ya faru ku tsaya a wannan guri. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya jingina a jikin wannan dutse. Yanda su kuma suka ƙaraso, sai zamto cewa ba tare da sun sani ba akwai musulmai a baya suna kallon su, ma'ana musulmai suna bayan su, sannan kuma ga musulmai a gaban su. Sai suka zo suka fuskanci a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda a wani lokaci aka ne suka nemi da a yi fito na fito, aka yi fito na fito har kusan sau bakwai. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tawagarsa suna gamawa da su. Da yaƙi ya rincaɓe, sai ya zamto cewa ba tare da sun san akwai wasu a baya ba, aka yi ta musu ruwan kiba. Wannan yasa suka firgice, sai suka nufi yadda wannan masallaci yake, suka yi can haka, wanda wannan ya haifar wato musulmai suka bi su a baya suna iban ganima. To waɗanda ke wannan guri wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kada su yadda su sauka, sai ya zamto cewa aka samu matsala. Wasu shugaban suna tunatar da su, Abdullahi ibn Jubair yana ce musu kada ku sauka, kada ku sauka, kada ku sauka. Amma ina, wasu ba su bi wannan zance ba. Allah ya kaddara haka, Allah ya hukunta, duk da cewa Qur'ani ya ba mu labarin cewa an yafe musu. Shikenan suka nufe su, suka raka su suna iban ganima ta wannan yaki. Kamar da malaman mu lokacin da suka zo karantar da wannan guri suke ce mana, ta wasu dabidai a nan gurin da za mu iya hangowa ta wannan yankin lokacin, sai shi Khalid ibn Walid, wanda yana cikin ƙarƙashin jagorancin Qurayshawa a wancan lokaci, sai da ya ga labarin cewa abin da ya ba su matsala fa ya riga ya sauka, saboda haka sai ya biyo su ta baya, ya zamto cewa sun sake saka musulmi a tsakiya, an rotsa su, sai ya zamto cewa musulmai sun zamto gaba kura baya tsiyaki, waɗannan suna harbin su, waɗannan kuma suka. A taƙaice dai abin da ya faru a nan kenan, ya zamto cewa musulmai a wannan guri ba su ji daɗi ba ƙwarai da gaske, domin an kashe manya-manyan sahabbai. Cikinsu akwai baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Hamza ibn Abdul Muttalibi, da su da wasu daga cikin sahabban manzon Allah. Cikinsu anan ne a kashe Hanzala a ibn Abi Amr wa Gasilul Mala'ika. A wannan gurin ne aka samu shahadar irin su Abu Dujana. A nan gurin ne aka samu irin shahadar su Abdullahi ibn Haram, Amr ibn Jamuh, da dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa. Wannan abu bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daɗi ba, ya yi wa manzon Allah ciwo, ya saka lokaci bayan lokaci, wasu malamai suke cewa ma sati sati manzon Allah yakan zo wani lokaci ya zo wannan guri ya yi musu addu'a, ya yi musu ziyara, ya roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala aljanna. Wannan ne ya saka tunda an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi irin haka, sai ya zamto cewa idan aka zo garin Madina za a zo a wannan guri yadda manzon Allah ke zuwa a ziyarta. Wannan dalilin da yasa kenan alhazai suke zuwa anan. A yau ba mu samu gazuwa da alhazanmu ba, saboda yanzu haka alhazanmu suna garin Makka, amma dai cikin tawagarmu akwai ɗaya daga cikin malamanmu wanda muka taho da shi, shine Malam Ali Sa'id Gamawa. Malam Ali Sa'id Gamawa, duk da ke cewa a yanzu ba za a iya cewa kabarin wane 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 Nan ne na wani, nan ne na wani, duk da cewa yanzu zaka samu suna ce maka nan ne na Hamza, nan ne na waye, amma malamai suka ce babu tabbacin na wane ne, domin ma kamar yadda tarihi ya tabbatar cewa asali ba anan aka birne su ba, an birne su ne a can gefe. Wani yanayi ne ya samu a zamanin Sayyidina Umar da aka yi gagarumin ruwa wanda har ya kwashe abin da aka rufe su da shi, wasu daga cikin ɓangaren jikinsu ya fito fili. An ce malaman tarihi suka ce a lokacin an gan suna cikin jini ɗanye, a kwashe su a kawo su wannan yanayi. Haka na a 1982 an taɓa samun irin wannan haka a zamanin mulkin Sarki Fahad, amma dai sai aka yi tsarin yadda ruwan saman ba zai ƙara bin ta kan kabarin ba. Malam Aliyu.
Alhamdulillah.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin gwagwarmayar da suka yi a wannan guri.
Amma ba da assalamu alaikum warahmatullah. To alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yaƙi a wannan wuri, babban wuri ne mai daraja a tarihi gare mu. Ya zo da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma waɗansu sun yi shahada. Ga dutsen Uhudu, ga wannan dutse da aka nuna mana, ga tsakaninsa, ga abin da ya faru. Alhamdulillah, waɗannan bayan Allah, Allah ya sanya kabarinsu ya zama alama da za a dinga tuna wannan aiki mai girma na jihadi da sadaukar da rai don ɗaukaka addini. Hakanan wannan wuri ya gwada cewa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da al'ummarsa, yadda har ya mai da zuwa wajen abin kallo a wurin kowa, ya zama abin koyi ake har yau. Bayan wannan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah bai tozarta aikinsu ba, bai tozarta shahadarsu ba, ya karɓi aikinsu ya mayar har zuwa yau ana tuna wannan aiki kuma ana zuwa ana yi musu addu'a. Lallai duk wanda ya zo nan zai ga bayan Allah ne a kwance, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ƙauna, suka nuna kariya da sai da rai zuwa ga musulunci. Da aka ce gasilul mala'ika, abinda za mu tuna game da shi shine ai amarci yayi da matar shi, ya sadu da ita, bai yi wanka ba, ya ji an kira jihadi ya fito. Allah ya kaddara masa yayi shahada a nan. Allah ta'ala ya tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku sun zo suna wankansa. Wannan alama ce ta cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ba da dukkan rayuwarsu wajen gina addini, biyayya ga musulunci, biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ransu don a zuwa ɗauka addinin musulunci. Kuma Allah bai tozarta aikin su ba, Allah ya karɓi aikin su da ajiye su anan, ana zuwa ana yi musu addu'a, ana kuma zuwa ana ziyartar su, ana zuwa akwai girman sahabban da girman addinin da girman aikin da suka yi a cikin zuciyar musulmi. Ga yadda matsaloli ke faruwa a canza kabarinsu daga nan har zuwa inda aka ajiye su nan, labarin da zai faranta maka rai ya maka daɗi na Allah ya karɓi ran waɗannan bayan Allah a hanyar daidai, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi, shine ana samun su a yanayi mafi ɗaukaka wadda zai bawa musulmi ƙawa cewa lalle Allah ya karɓi aikin su, ana samun su da ɗanyen jini a cikin su. Allah ya ƙara wa sahabban Annabi daraja, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda, mu kuma Allah ya bamu ladan ziyartar su da ganawa da su nan, mu zo mu ziyarce su, mu yi musu addu'a. Allah ya bamu dacewa.
Mun gode, Malam Aliyu Sa'idu Gamawa. Kun ji irin kwarzantawa da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan sahabbai wanda Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce mana in ma mun yi imani ba irin imanin su, babu ruwan Allah da wannan imanin. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kun yi imani da irin imanin su, Allah ne Allah ya yarda da imanin ku. In ba haka ba, abin da kuke yi bulayi ne. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara cewa fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi law anna ahadakum anfaqa bi mithli jabalin Uhudin ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a ce wani ya ciyar da kimanin dutsen Uhud, wannan dutse da kuke gani, a ce duk zinare wanda ya kai girman wannan dutsen, wannan fa wani ɓangaren sa ne, saboda bayan da za a iya kawo shi saboda yana nesa kuma da ga gidaje sun kewaye shi. Da za a ce ka ciyar da wannan abun kwatankwacin safa na zinare, da bai kai mudin masara da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ciyar ba. Wannan dutsen dai shine fa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya salla wa gawa za a bashi lada gingime mai wanda ya kai wannan abun, wanda kuma ya raka ta zuwa kushewarta za a bashi haka sau biyu. Malam Sha'aya Yusha'u, kai a nan garin kai karatu, kuma banda wannan kai malamin addini ne, kuma ga kai jagoran alhazai. Malam Shaya, waɗanne darussa za mu iya tsitsinta na halartar mu wannan guri, mu 'yan baya, wanda aka ce mu ringa tuna magabatanmu, saboda Allah yana kwarzanta su cewa su suka riga mu komai, wasabiquna al-awwaluna, wasabiquna al-awwaluna? Na'am.
To alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Amma ba Yan uwa musulmi, ina mana sallama ina ta addinin musulunci. Muna fatan Allah masarki ya karɓi ayyukanmu da muka yi, musamman aikin hajji da muka gama a wayannan kwanaki. Yan uwanmu
Waɗanne darussa za mu ɗauka mana shawo na zuwa wannan gurin?
To, a taƙaice darussa da za mu ɗauka na zuwa mu wannan guri shine na farko, bibiyar ko kuma imtisali ne, watan yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya umarce mu mu yi. To bin wannan abubuwa haka ɗin nan, bayan umarce mu mu yi koyi da shi, mun zo mun yi ziyara na manzon Allah da kansa yana tasowa yi. Kaga wannan giraya suna manzon Allah na Yana garin Madina.
Yana garin Madina yana zuwa. To balle mu da muka zo daga Najeriya.
Da muka zo daga Najeriya.
Na'am.
Daga lokaci zuwa lokaci yana zuwa. Wannan ma daga nan ne sabon manzon suka gano cewa bayan baya na masu ke zuwa su. To alhamdulillah, mu sai mu amfani da wannan dama da muka zo aikin haji, mu zo mu ziyarci gurin. Mun zo mu ziyarci gurin, muna fatan Allah masarki ya ba mu ladan wannan ziyarta da muka riga muka yi. Sa'an na biyu kuma, darussa da za mu kara shine ka duba wannan guri, ka duba daidai wa'annan kwanaki, tsananin zafin rana da zafin da kuma irin yanayi da yake na bazara da ake ciki. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin nan sawu da kafa duk wani aiki na musulunci suke yi. Ka duba mu, mun shigo mota mai AC tun daga Maka zuwa yanzu nan, mun zo a gajiye da sauransu, alamun dai cewa mun yi tafiya.
Sai da muka dan tsaya ma akan hanya, muka dan ci abinci, muka dan huta saboda muka dan amma sahabban manzo Allah kwana 8.
Kwana 8 suke wajen Tafiyar kafa, wanda fitowa da kai da muka yi daga mota wajen dan lokacin zamu yi sallar na, irin zafin rai da muka ji da irin canji yanayi, amma haka wannan lokacin mutane suka jure.
suke tafiya. Mara yau ga waɗannan wani abu baro haka muna ganin su kawai kamar ka kama, kuma ba wanda ke kula su, kawai suna yin shawagin su da shaƙatawa su yadda suka ga dama. Wai me yasa haka?
Eh, to daga
Ba a cin barun ne a nan garin?
Eh, abin da yake faruwa cewa nan harami ne. Kuma a hukunce hukuncen su biladul haramaini kamar Makka da Madina, irin wayannan dabbobi Allah masarki ya ba su alfarma, ba a ba a kashewa. Har ma wani al'ada ne a nan, yaro ƙarami ya sani ko yara irin wasan yara in nan zaka samu cewa ba sa gigin wasa su jefi wannan baro.
Yanzu da mutum zai kama baro ko ya fafare shi, ya yi laifi.
Shine bai wannan saboda alfarmar harami. Wa man dakhala kana amina.
Wala yunfaru sayduha.
Wa sayduha, cewa duk mutumin da ya zo
Wala yuqtala khalaha. Wato hatta bishiyoyi ma ba za ka je ka sare ba.
Sai dai inda wani dalili ko na gyaran bishiyar, kamar misali in ko kuma na
Ina cutar da
wani abu, amma saboda dai alfarmar harami wanda yake irin haramin Makka da na Madina. Ita kanta Madina harami ce kamar yadda Makka take harami ne. Da cikin ma ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-Madinatu haram, cewa Madina haram ce, cewa man hadasa fiha hadasan aw awa muhdasan fa alaihi la'natullahi wal mala'ikatu wan nas.
Jama'a, kun ji abin da Malam Shawa ya jawo mana na hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Madina gari ne mai alfarma, tun daga dutsen Ir zuwa Saur, cewa fa man ahdatha fiha hadasan, duk wanda ya kirkiri wani abu ko ya kawo wani abu ne na barna, aw awa muhdisan, ko ya wato ɓoye mai barna, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Da Allah da mala'iku da duk wasu masu tsinuwa, kowa ma yana tsine masa. Wannan gari fa gari ne mai alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane za su kaura su bar garin Madina, amma da sun zauna a garin Madina da shi ya fi zamto masu mafi alheri. To bari in hihira kawai da wani waɗanda ba cikin tawagar mu ba. Na gode ga wani na bani kyautar ruwa. Wani yana daga cikin wato daɗin garin Madina. Ko na ɗauka mutumin Sudan ne, amma ya ɗaukan hoto da matarsa, amma na fahimci baya jin Larabci, mutumin ƙasar. Ya habibi, assalamu alaikum. كيف حالك؟
الحمد لله.
أمورك طيبة؟
الحمد لله.
أيامك سعيدة؟
الحمد لله.
الحمد لله. من وين أنت؟
السعودية.
من السعودية. أنت من أي قبيلة؟
قبيلة الحربي.
الحربي. أنت من أي فخوذها؟
عوفي.
أو عوضي.
عوفي.
طيب، إن شاء الله أنا أسألك، نحن حجاج جينا من نيجيريا، أنت تشتغل هنا؟
أيوة، أشتغل هنا.
ماذا تشتغل؟
أبيع حب للحمام.
أنت كي ɗan kasuwa ne. بمعنى أنت تاجر هنا تبيع ما شاء الله.
أيوة، تاجر تاجر.
طيب، ماذا تقول عن انطباعك لحول الحجاج؟ كيف رأيتهم يعني إذا جاءوا، احترامهم للمكان وخشوعهم، وكيف رأيت الحجاج يعني يتصرفون هنا؟
رأيتهم يعني بروعة.
Eh, kaga su cikin wato suna cikin abun ban sha'awa da girmamawa.
دينا ما شاء الله.
Ga sauƙin kayi.
وإسلاما.
Eh, dani dani dani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
السلام عليكم، كيف حالكم؟ ممكن أصورك وأن أجري معك مقابلة صغيرة؟
تفضل.
تفضل يا شيخ، هل ممكن تقدم نفسك؟
أكلم نفسي؟
أي، تقدم نفسك، من أنتم؟
أقدم نفسي، أنا أبا محمود من مملكة البحرين الحبيبة.
Kai ɗan ƙasar Bahrain ne. أنا فقط أترجم الذي تقول. أنت من بحرين، صح؟
أنا من البحرين، وأنت من وين؟
أنا من نيجيريا، أنا اسمي إبراهيم كمان.
ها، شو اسمك؟
طيب، ما هو انطباعك لما أنت الآن هنا في مكان يعني حدث فيه واقعة الأحد، غزوة أحد، كيف شعورك يعني الآن؟
شعوري والله يعني طيب. أن أتواجد في هذه الأماكن المقدسة. الله لا يخلينا ولا يخليكم منها إن شاء الله.
Ya ce wannan yana cin jin daɗi da ya ce ya samu kansa irin wannan guri mai daraja.
وكل المسلمين وكل
لكن كيف هؤلاء الصحابة؟ ممكن تحدثنا شيئا عن الصحابة ولا أنت من
أنا ما أخو هاي أهل
أهل البحرين من فيهم الشيعة والسنة؟
إيه.
ما أدري من أين.
في أهل من السنة والشيعة لهم اختصاص بهذا المجال.
طيب، إن شاء الله، بارك الله فيك.
بارك فيك. الله يتقبل منا.
أنت فقط رجل طبيعي.
الله يتقبل منا منكم ومنا الأعمال.
آمين. آمين آمين.
آمين يا رب العالمين.
آمين.
ويوصلكم إلى دياركم طيبين معافين إن شاء الله.
جزاك الله خير. To, alaikum assalam wa rahmatullah. Waɗannan su ne kun gansu nan yanzu da zan tada su haka da na yi laifi a mahangar musulunci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wala yunfaru saiduha, saboda haka dole in ja da baya dan gudun kada na yi laifi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.